Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan adaidaita da kuke gani guda 10, akwai wani bawan Allah da ya kawo mana ƙorafi akan cewa an sace motarsa, wanda mai kai ta bibiya tun daga jihar Kano har jihar Yobe, wato ƙaramar hukumar Potiskum, wanda muka kai ga nasarar ganowa motar tasa. Sannan kuma muka kama wani matashi ɗan kimanin shekaru 21 wanda shi ya saci motar. Haka zalika, bayan mun kama shi da wannan motar, muka ƙara samun wasu motoci a gurinsa guda huɗu, gaba ɗaya guda biyar kenan, da kuma adaidaita sau guda 10. Da muka fara yin bincike, ya tabbatar mana da cewa gaba ɗaya motocin nan ya sato su ne, wato guda huɗu daga ciki daga jihar Kano, ɗaya kuma daga jihar Yobe. Haka zalika adaidaita sahun gaba ɗaya su ma a nan jihar Kano wato ya sace su. Ya faɗi hanyoyi da dama da yake bi wato wajen satar adaidaita sahun tun daga jihar Kano ya kai su har jihar Yobe. Wasu daga cikin hanyoyin shine yana bin gurin da masu gadi suke. Idan masu adaidaita sahu suka zo karɓar adaidaita sahunsu da asubanci, sai ya je shi ma kawai ya biya ₦100 ya shiga kawai ya ɗauko na mutane. Ko kuma idan an kafe a wani wuri, sai ya faki ido ya sace. Waɗannan adaidaita sahun da kuke gani gaba ɗayansu an ɗauko su ne wato daga jihar Yobe ɗaya bayan ɗaya, wanda ga su har zuwa wannan lokacin wato an fara bincike, a guda ɗaya ne iya tunawa a ina ya samo shi, wato wannan mai 313 ɗin ya ce ya sato shi ne a Wafa, sauran kuma ya ce ai wurare ne daban-daban da ake ajiye adaidaita sahu yake sato su. To ga su dai za mu nuna muku su, in Allah ya sa masu su sun gani, wato sai su zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin su duba. Ga su nan za mu nuna musu tun daga gefe, ku duba su, saboda abin da suka yi sun goggoge lambobin, bayan sun goggoge lambobin sun musu lamba irin ta can. To ga su dai, ga wannan shine na farko, ga gabansa gashi, wannan ma gashi. Wasu lambobin da suka goge din ba su gama goguwa ba, akwai wasu a jiki, suka ɗora waɗansu a jiki. To duk dai ga su ɗaya bayan ɗaya. Ga wannan ma gashi. Saboda haka al'umma, musamman wanda aka yi musu sata na adaidaita sahu a wurin da suka kai ajiya ko kuma sun ajiye a wani wuri, a wani wurin, sai su duba sosai, su kuma zo da takaddun wato adaidaita sahun nasu. Wasu ma ga lambobin nasu nan tun na asalin da aka sata ma ba a cire ba. Yawwa, wannan ga ta nan lambar Miga ce a jihar Jigawa. To gashi dai wannan duk ga su ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka duk wanda ya san an sace masa adaidaita sahu, musamman a waɗannan wurare, wato wurin da mutum ya kai ajiya a gurin masu gadi aka je aka sace, ko kuma ya kafe a wani wuri, to sai a duba sosai. Haka zalika in an duba za a kira mu a waɗannan lambobi kamar haka, wato waɗanda suke bincike, domin mutum ya zo ya duba, ya taho da takardu da duk wani bayanai da zai nuna cewa wato nasa ne. A duba sosai. Sannan kuma duk wanda aka sace wa ɗin, musamman wanda na faɗa ɗin, wanda suka ajiye a wurin da masu gadi suke, sai su kira waɗannan lambobi da zan bayar kamar haka. To wannan ma gashi nan, ga lamba nan ta Malam Madori, jihar Jigawa a jiki, ga ta. Na san da dama a cikin waɗanda aka sace a dai sahun idan sun gani za su iya gane su. Wannan ma gashi, ga alamun abubuwa nan da dama wanda mai shi in Allah ya yarda in ya gani zai iya ganowa. Duk dai ga su. Wannan ma gashi, ko ina da ina gashi. Wannan ma gashi, an sa masa lamba ta Borno, gashi nan gaba ɗaya. To namba da za a kirawo su ne kamar haka. Akwai 080 67 88 55 68. Zan maimaita: 080 67 88 55 68. Wannan ma ga lamba nan a jiki, wato tsohuwar lamba ga ta nan ita ma ta jihar Kaduna ta dai sau, sai a duba sosai. Kamar yadda na faɗa, da dama sun kankare lambobin da suke jiki, amma idan masu sun zo insha Allah za su iya wato ganowa. Sai mutum ya zo da takardun gaba ɗaya na dai sau ɗin da bayanan da kuma rahoton inda ya je kai rahoto da lokacin da aka yi masa satan da sunan police station inda ya kai rahoto domin a duba. Ko a kira wannan ɗaya lambar ita ma gata, wato 080 71 27 11 83. Zan maimaita: 080 71 271183, ko kai tsaye kuma a zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ko a ce ofis ɗin PPRO, domin wato a kai mutum ya duba. Insha Allah in an kira wannan lambar ma za a ba ku bayanan da ya kamata, kuma idan mutum ya duba, in Allah ya sa aka dace, wato za a ba shi kayansa. Shi kuma wannan matashi, kamar yadda na faɗa, an samu motoci guda biyar a wajensa, kuma duka waɗannan motoci ya faɗi inda ya sace su, an nemo masu suma sun zo da takardun, wato wasu ana ci gaba da gudanar da bincike, wasu an ba su kayansu an gamsu, wasu ma ga su nan, wato wasu daga cikin waɗanda ya sato ɗin, wanda duk waɗannan masu su sun zo kuma sun ba da bayani, sun kawo takardu. Sannan ga wannan ma ga shi nan, ko Allah zai same shi zai gani. To alhamdulillahi, muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a kowane lokaci. Addu'ar ku da kuke mana ita take kai mu ga waɗannan nasarori da muke samu. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.